Daga farko dai nan wani ƙauye na Mafara wanda aka ce Makwanar Kalgo. Nan na an ka cince ta, akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya cinkaye ta, ta taso ba dan kwali ba takalmi, tana gudu. Sai ya ma da irin bandits nan na da sako mutanen da suka kamawa. To sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya mashi waya da yake kusa da gari ne. Da ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin, sai ya taho. Ya taho sai ya ɗauke ta saman mashin, ya je can Kwanar Kalgo da ita. Ya samu hijab da takalmi, sai aka saya mata. To sai ya bugo bijilantin nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita na inda bijilantin ɗin suka ga yanayinta cikin mati ta taka, saboda lokacin da suka kama suka kai cikin daji sai mata wata allura, to ba san ko ce allura ta ba. To sai suka ci, to bari su azama su kai ta asibiti. To suka kai ta asibiti, gaskiya duk matakin da aka ɗauka an ɗauka, an yi mata allurai da sauran ruwa da komi da komi. Aka kira hukumar 'yan sanda, suka zo suka amshi ainihin kes ɗin. Su kuma 'yan bijilantin sai suka ɗaya su. A taƙaice dai, ko da an kai mangariba dai, yarinyar ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, an yi mata tambayoyi, tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk irin abubuwan da za a gane ba haka. To yanzu dai abin da annan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana safa da marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce mas jami'an sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗinsu su aji, gobe su yi duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita. To ni dai na zo asibitin ban sani ba an ɗauke ta an tai da ita asibitin, wai an kai ta division ɗin, ban sani ba. Tana na asibiti, wallahi ban sani ba, amma dai tana cikin ƙoshin lafiya gaskiya.
Eh, ko da an ka kawo ta a asibitin, kun ga alamar wani rauni a jikinta ko kuma alamar wani bugu da an ka mata?
Ba ta da bugun komi kuma ba ta da raunin komi. Hannun cikin rigarta, cikin dogon riga ta gari ta haka. Sai aka yanka hannunta na rigar dama, sai aka yi mata allura ga ainihin jijiyar kan hannunta ta cikin dajin. Ta ce to ita bata san ko ce allura ba da aka yi mata, ta ga cewa kan tana ciwo, sai hankalinta ya ɗauku. Su kuma suka ɗauke ta daga baya, ko da ta farka sai ta ga bata gane su ba. Dan su abin suka dibi kila allura da sun kai mata kila ta mutu. To sai Allah ya sa bata mutu ba, sai ta baro dajin ta nufato gari, bata ma san gari ba ne, amma dai sai ta nufato, Allah ya kawo ta kusa da garin.
A kai ina hasashen kana cikin waɗanda kun ka ganta da idon ku ko?
Eh, gaskiya ni ma da aka ta ga wani caya na kai ta bisa gado a asibiti.
To daga cikin abubuwan da ta faɗi muku wanda sun ka faru da ita, ta ɗan labarta muku kila wasu waɗanda sun ka ɗauke ta ko kuma ina sun haka ta ko kuma wata magana sun ka faɗi mata?
Gaskiya ga bayanin da ta yi mana cewa ta zo ce wane ne, ta zo ce wane da ita da ɗan kabu kabu. Ta yi ce wannan ta hau mashin, suna cikin tafiya a kan hanya sai ta ga 'yan sanda guda biyu haka a tsaye, sai suka yi mata hannu. Suka ɗan kabu kabu hannu sai ya tsaya. Yana tsayawa sai suka ce ta sauko, sai ta sauko. To dama akwai wani na san mental na ko a suke tare da shi nan, sai suka ce da shi da ita duk a caji su, mara gaskiya ne. To sun rinka sacin ɗinta, sai suka ɗauki wani abu daga cikin nasan ƙwaya ce daga ce mita, sai suka sa cikin wannan wallet ɗinta. Sai suka ce mata meye wannan, sai ta ce ta san ko meye ne. To ana ne cikin wannan magana kawai akwai na san wani abu da suka shaka mata koko a iyaka, sai ta ga hankalinta ya kawo. To da bakin nan kawai iyaka sai bata san ma inda take ba. Su jami'an tsaro sun taya su, su kuma waɗanda wanda aka sa aikin sun riga sun cira da ita.
Kenan dai ana zargi ne aka cewa da an dai kasu da kala kayan jami'an tsaro. Amma
Wanda ta faɗa na ba zargi na aka yi ba, aka ta faɗa da bakinta. Ita ta faɗa da bakinta haka.
To
Idan hankalinta ya dawo lokacin da an kai mata allurai, hankalinta ya dawo, ta gaba da wanga bayanin ba ma tabbata aka yi. Kuma jami'an tsaro ma ta ba labarai.
To ta faɗi maku a kila ko da ta farko da ta ga kanta?
Eh, to gaskiya bata faɗa mana ba. Gaskiya iyaka dai ta ce wani ta farko sai ta ga ina take, sama ƙasa take, bata sani ba. Iyaka dai sai ta ɗebi daji ta nawato kawai. Allah ya sa ko da ta ɗebo dajin ta taho, Allah ya sa kusa gari na. Wannan manomin ta asko shi ne ko ba bayani ba komai, shi ke ne hankalinsa ya tashi, sai dai ya mata hannu, Allah ya sa ta tsaya. Bakin nan aka ɗauko ta.
Ya yanayin suturar ta da kun ka ganta yau?
A sutura ta lahiya lau take, na haɗa ma wannan hannun nata ɗai an ka yanka. An kai mata ko shi yanka da sun kai babu inda za su yi mata allura ne, saboda rigar ta ta matsatsa ce. Sai suka yanka hannunta na dama tun daga warcen ta har ga damcen ta. Sai suka yanke rigar, sai suka jawo hannun sun kai mata allura, don ta gwada mana inda aka yi mata allura. Sai dai allura ba san ko ce ita ba.
To ku a matsayin ku na jami'an kiwon lafiya, akwai wani kila yunkuri da kun kai na auna kila jinin ta ko kila mai gurɓata da ta guba waƙa?
To wallahi ba sani ba ni dai.
Na ce ganin cewa ana samun irin mutane da ke cikin irin wannan yanayi, ita akwai kai gane cewa Hamdiyya Sule Sharif ce?
Wai ta aka gano ita ce?
Eh.
To ka san Abu ce wadda ba a yi shi koya ba, an riga an yaɗa hotunan ta a social media kuma an sanar, kowa na gani. So lokacin da aka zo aka kawo ta, ko da aka kawo ta, mutane suna riƙe da wani suna karanta, ana duba, an ga hotunta a media, an ga hotunta a zahiri. So shine aka yi ba aka ce ana ganin yanci, bayan kuma ta warwado, ta gano ita take, kuma ta faɗi cewa ita sunanta Amadiya, kuma ga abubuwan da ke faruwa. So ita ce ta bada history din cewa lokacin da suka tashi, police suka tare su bayan ta gama cewa.